يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na ce, mun ɗan koma baya, mun karanta aya ta 17 da ta 18, wanda ya fara da fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Mun yi dogon bayani akan waɗannan ayoyi, kuma mun ɗan jawo hankali akan azkar in general, irin fa'idojin da yin azkar ke da shi musamman a waɗannan lokuta guda biyu da aka yi magana, ko kuma guda uku, don akwai inda aka ce wahina tuzhirun.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Na'am.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Lokuta uku da aka bayyana waɗanda suke da kyau musulmi, musamman ahalin sunna, ya tsare azkar, musamman ciki hadda ita wannan subhanallah, ma'ana tasbihi.
Ai tsarkake Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Nan jiya da muka karanta mun ce ai hadha tasbihun minhu tabaraka wa ta'ala li nafsihi al-muqaddisa. Tasbihin daga Allah ne ga kanshi, wadda wato ainihin shi wanda yake da tsarki yana tsarkake kanshi da wannan lafazi na tasbihi, wanda jiya muka yi bayanin cewa duk wanda yake karanta 100 a rana, menene aka ce zai dala me zai samu nan wurin? Ya kamata banda Malam Hamisu shugaban limamai guda nan wurin ka ce in ka karanta subhanallahi wa bihamdi sau 100 a rana, annabi ya faɗi a cikin hadisi, hadisin sahihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan yana gwada kwata-kwata ba ku yi ba kenan. Me muka ce? Hadisin Muslim shi kuma ya ce in ka karanta wannan subhanallahi wa bihamdi sau 100 da safe, sau 100 da maraice, shi kuma menene aka ce za a samu? Ban za wanda kace.
Za a baka lada. Za a
Ka wa haka ne sala? Haka muka ce? Nan wurin waye da Allah, waye zai faɗa mana? Wannan safe da maraice, ba na ainihin sau ɗaya a rana ba, ruwayar Muslim. A nan wurin waye zai faɗi mana? Eh? Ban ji ba. Shi ne na shi. Ai annabi ya faɗi irin garaɓasar da za a samu. Sama ka mai da sama ƙasa ke. Ai akwai abin da muka ce, ya ce za a ba mutum ladan hajji da umra cikakku, har ya maimaita har sau na har sau uku. Amma wannan ne? Ba shi ba ne. To shi wancan ɗin fa? Wanne ciki?
Za a baka lada 100, kuma za a kankare maka zunubai, kuma ba wanda zai samu lada kai.
A ni jiya ban yi wannan karatu. Wa alaikum salam. Eh.
Matsaloli da kunci da yunwa da halin da muke ciki, Allah zai karkare.
Eh. Amma ina tambayar ruwayar da Bukhari da Muslim ya rawaito wanda na faɗi, subhanallahi wa bihamdihi kafa 100 a rana. Menene annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kai? Ka ji Malam Harisu ya faɗi. Ka ji Malam Harisu. Duk da wannan kana abin nan ne. Wannan ya gwada ba kuma mai da hankali akan ku yi ba ke. Kayi 100. Allah shi amsa. Ruwayar ainihin Bukhari da Muslim, abin da take cewa wanda duk ya karanta waɗannan ainihin, bai kamata ma da in faɗi. Aka ce zunuban shi ko yawansu sun kai nawa?
Kumfan teku ya za a iya ƙididdiga miliyan nawa ne kumfan teku? Wannan ita ce ruwayar Bukhari da Muslim. Ruwayar da Muslim ya rawaito kuma wadda muka karanta, ya ce babu wani wanda zai samu irin ladan da zai samu face wanda ya yi kamar shi ko wanda ya yi adadin da ya fi shi. Ba haka ne ba ne muka faɗi? To yanzu shi kenan, kuma ni da nake son an zo auna mini zunubi, a lada na ya rinjaye da mai ɗimbin yawa. Irin wannan garaɓasan shi kenan sai kawai ka tafi ka kwanta kai bacci ka manta da ita. Usama, a zo ana tambaya ba ka iyawa. Allah ya sa Allah shiga ta malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan tasbihi da hamdala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, ya faɗi kuma lokacin da ake yin su, sai ya ci gaba yana siffanta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kanshi yake cewa me? Na yukhrijul hayya.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit. Allah shine mai iko wanda yake fidda rayayye daga matacce. Wani abu ne mai sauƙi ga gane. Allah shine wanda yake fidda ainihin rayayye daga matacce, kamar yadda yake fidda ɗan adam daga me? Daga ɗigon manayyi. Ka gan shi haka ba ka iya cewa ga rai a cikin shi, amma mutum zai tashi da kake gani daga nan ne aka samo shi. Kamar yadda yake fidda tsuntsu daga me? Daga kwai. Ga kwai da ka gan shi ba batun maganar rai cikin shi, amma kawai wata rana kana tsaye sai ka ga ɗan kaza yana fitowa ko ɗan tsuntsu yana fitowa. Waye mai wannan ikon? Akwai wanda yake da irin wannan ikon a doron ƙasa gaba ɗayan banda Allah? Ya ci gaba yana cewa menene yake cewa alarma? Wa yakhrujul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardh, kuma shine wanda yake ainihin raya ƙasa ba da mauti, bayan ƙasa ta mutu. Ga abin da yake faruwa yanzu, in kuka fita daji, ta waje gonaki kwaje, ya za ku gansu? Bushe. Amma ana nan ana nan kawai sai wata rana sai ku fara ganin hadari yana tasowa. Hadari yana tasowa. Shi hadarin na asali haka yake, babu komai a ciki, sai ya ɗauko ainihin abin nan ruwa a cikin shi, ya kama tafiya, bai tsayawa ko ina sai inda aka umarce shi ya zubda wannan ruwa. Taƙila wannan wurin ƙasa ce ta mutu, babu ainihin alamar rai, babu shuke-shuke a kai, ba ka ganin ƙwari, balantana ainihin sauran abubuwa waɗanda suke masu rayuwa su tsutsa da makamantansu. Amma sai Allah maɗauki ya saukar da ruwa, sai ku game ƙasar ta rayu, ku ga ciyayi, ku ga shuke-shuke na abubuwa waɗanda ake ci, ku ga tsutsotsi da ƙwari da makamantansu. Wai da ina suke? Kuma me ya kawo su yanzu? Allah. Da ta mutu babu rayuwa a kai, yanzu Allah Maɗaukaki ya raya ta, ta zama me? Ta zama rayayya. Sai ka je kai ta kallon waɗansu irin tsuntsaye wanda akwai wanda in ka ma taɓa shi haka sai ya mutu, Amma yana nan yana yawo, yana ci, yana sha, yana barbara da makamantan ire-irensu. Waye mai wannan iko? Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikumullahu rabbukum fa'budu. Wannan shine Allah mai iko, Ubangijinku, mahalicinku, mai rainanku. Da haka ku bautata mishi shi kaɗai. Waɗannan ana bayyana mana ayoyi da suke gwada akwai Allah, kuma ga ayoyin shi nan, alamomi da suke gwada lallai akwai shi. Ku yi imani kuma ku yi aiki, saboda abin da ya faɗi za ku samu gobe kiyama in kun yi ayyuka kyawawa. In kuma kuka yi munana, wallahi kamar yadda kuke ganin ku kuna yawo, da babu ku, aka halise ku daga me? Digon manai matacce, kuka zo har kuka yi ainihin wayo daga rauni, kuna tafiya a doron ƙasa. Wallahi haka wata rana Allah zai tada mu a farfajiyar tashin alkiyama don yin hisabi. Kuma duk abin da ka aikata, da manya da ƙanana, waɗanda suke masu kyau da marasa kyau, sai ka gani. In bawon da waɗanda ka tuba Allah Maɗaukaki ya yafe maka, ya lulluɓe maka. Ya ce wa kazalika tukhrajun, kamar ire-iren wannan yadda Allah Maɗaukaki ke fidda ainihin abin nan matattu daga rayayyu, ha kuma yana fidda rayayyu daga matattu, kamar ainihin yadda muka yi bayani. Ya ce wa kazalika, to kamar irin wannan fitowar ne, tukhrajuna min al-qubur, za a fiddo ku daga ainihin kaburburanku, ko takhrujuna min al-qubur, kuke fitowa daga kaburburanku gobe kiyama don a yi hisabi. Wanda zai tafi aljanna ya tafi aljanna, rayuwa ta har abada wanda ba ta karewa. Wanda zai tafi wuta ya tafi wuta, wanda zai ta rayuwa a cikin bala'i, a cikin musiba. Ba shi ba rayuwa ba, shi ba mutuwa ba, bai mutu ba ballan tana ya ainihin huta, bai rayu ba rayuwa irin wannan wadda za a ce mutum ya ainihin abin nan ji daɗi ya huta. Ya ta ɗanɗana bala'i, hatta fatar jikinka ba a ƙyalewa wai in ta tafi ta ƙone shi kenan, a'a, a ka huta kenan, a'a, sai an maido ta don ka ɗanɗani bala'in ƙunan fatar jiki, banda ƙunan tsoka da jijiya da ƙashi. Ko ba haka ba ne Allah?
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
An sa ɗan wuta a wuta, ana siffanta yadda yake ɗanɗanar bala'in azaba. Wa yake azabtar da shi? Allah ya ba da umarni masu azabtawa su azabtar da shi. Kullama nadijat juluduhum, duk yayin da fatar ta ƙone, ta ainihin abin nan narke, ta tauye, sai Allah ya ce baddalnahum juludan ghayra, sai mu canza mishi wata fatar. Saboda me? A bari ta ƙone mana kawai lafiya lau. Li yazuqul azab, don ya ɗanɗani azaba na irin mummunan aikin da ya yi a duniya. Wanne ne mummunan aiki? Duk abin da Allah ya hana, duk yadda ake ganin shi yana da kyau, wallahi mummuna ne. Saboda haka ku bari, ku tuba, ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana tawwaba, Allah mai karɓar tuba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta zunubai. Idan kana tuba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, za ka koma ga Allah ba zunubai tare da kai. Amma da sharaɗi, kada ka mai da Allah abokin wasa. Saboda tuba na da sharuɗa. Tun farko farko a ahlari ake karanta muku shuruɗin taubati annadamu ala ma fata.
Daga wannan sai me? Wani yatu Allah ya uda fi ma baqiya min umri. Sai na uku shine me? Ka bar wannan sabon, ba ka tuba ka koma kuma gobe ka tuba ka sake komawa ka tuba, a'a. Wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'ati in kana mutalabbisan biha. Mutum ya bar ainihin aikata wannan sabon da ya tuba a kan shi, idan yana cikin yi bai bari ba, to ya bari. To da yardar Allah subhanahu wataala ka tuba, Allah zai yafe maka duk abin da ka yi. Banda wannan kuma ku duba irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi akan istighfari. Karanta istighfari yana ɗaya daga cikin azkar na safiya da maraice da suke shiga cikin wannan ainihin aya da muka karanta can: fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ka riƙa karanta astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilai ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai, aƙalla da safe sau 100, da maraice sau 100. Shikenan, kullum za ka kwana ka tashi ba ka da zunubi, Allah Maɗaukaki ya yafe maka. Amma ka shiga taitayinka, sannan ka tsare karanta wannan ainihin abin tasbihi, a karanta wannan istighfari din. Wallahi in ka tsare wannan istighfarin, kamar yadda na faɗa muku jiya, na rantse da Allah, har talauci ka kuɓuta daga gare shi. Ko ba haka ba ne? Bari mu gwada mu gani. Da Allah, a nan akwai masu fama da talauci? Akwai? Yawwa, za a fito a yi alkawali, a yi alkawali, a ainihin abin nan in rubutu tsakaninka da Allah za ka tuba, za kuma ka ci gaba da yin istighfari, ka lazamce shi. Na faɗi muku, Annabi mai tsira da aminci mai ya ce? Man lazimal istighfar. Wannan maganar ba ta malam ba ce, ba ta shehi ba ce, ba ta wani mai da'awar cewa shi waliyi ba ne. Annabi da yake faɗi, duk wanda ya lizimci istighfari, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Malam Harisu.
كل ضيق مخرجا ومن كل كرب فرجا ورزقه الله من حيث لم يحتسب.
Abubuwa uku: duk wani kunci da kake ciki, Allah Maɗaukaki zai fidda ka. Kuncin talauci ne, kuncin kai ta lissafa kuncin, amma ka lazanci istighfari, ko ba ka yi dogon ba, astaghfirullah wa atubu ilayh, da sharadi ka san abin da kake faɗa wa Allah. Kana neman tuba, ma'ana kana neman ya gafarta maka, kuma ka koma gare shi, astaghfirullah wa atubu ilai. Ka lazanci wannan, Annabi ya ce duk wani kunci da kake ciki, in Allah ya soya da Allah zai fidda ka. Sannan duk wata damuwa da menene, Allah zai yaye maka. Ba talauci ake cewa ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Ga kuɗi nan a wurin wanda kuɗi bai karewa a wurin shi, shine wa? Allah. Annabi sa da ya aiko ya ce Allah zai azurta ka in kana yawaita kalazanci istighfari ta yadda baka zato baka tsammani. Ba makin da nake yi, wai mutane sun ɗauka wannan magana ƙarya ne, tatsuniya ne. In na kalli wajen nan sai ga akwai wani wanda ga alama yana fama da bala'in talauci. Haka nan wurin in na kalla, haka nan wurin, yanzu da zan ce masu fama da bala'in talauci su ɗaga hannu, sai kaga wasu sun ɗaga a nan wurin. To Annabi ya faɗi magani, Annabi bai san maganin ba ne, ko ƙarya yake? Kun san abin da ake nufi da lazamtar istighfari? Me ake nufi? Koyaushe ka ci gaba dai, ba wai ɗarin nan kawai da aka ce da safe da maraice ba. Ko yaushe ka lazanci istighfari. Ba shi ne ba Allah Maɗaukaki ya ce gaba ɗaya waɗannan abubuwan menene? Faƙultu astaghfiru rabbakum alarma.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Na'am.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات
ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Ba za mu gushe ba muna ƙara tunatar da ku a nan, ku ji tsoron Allah, ku koma ga Allah, ku riƙe istighfari, ku yi kallon abu mamaki. Allah ba kamar gwamnati ba ne, ba ta iyawa gwamnati, amma shi Allah yana iya. Ba ka da wani mutum da zai zo ya ce yau zan azurta ka, yana iya baka millions a lokaci guda, Allah Maɗaukaki ya ɓace millions ka koma matsayacinka. Waye yake cewa zai azurta ka ta inda ba ka zato ba ka tsammani? Allah mai iko akan komai. Abin da ya sa muke ta maimaita wannan saboda mutane suna ta tsuwa tsuwa, talauci, yunwa, ba kuɗi, kaza kaza kaza. Wa kake faɗawa? Wanda kake faɗawa ba zai iya maka komai ba, kana yin butulci ne. Sai ka faɗawa Allah tsakaninka da shi. Tsare abin da Allah ya ce a tsare, wallahi ka tsare istighfar. Kai ma'aikaci ne, kai manomi ne, ba ka da aikin yi, zai kawo maka aikin yi. Wai ko ba mu yadda da Allah ba ne? Allah.
Mun yarda da shi akan.
Yanzu nan abin da nake da buƙata, don Allah ku taimake ni. Me alƙawarin? Mu daina butulci, mu daina wa Allah butulci, mu daina ainihin abin da koyaushe yunwa, ba kuɗi, talauci, kaza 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 kaza. Gwamnati ba za ta iya yi ba, ko za ta iya? Gwamnati tana da iko? Wai mai iko? Allah. Sannan wannan Alhaji na unguwar ku bai iyawa, da ya ciyar da unguwar yau, ya ciyar da ita gobe, ya ciyar da ita jibi, da ya yi sati guda sai ne. Amma wallahi shi ma da zai tsare istighfari, wannan abin da yake yi sai Allah Maɗaukaki ya ta ruɓanya mishi, bai gajiya, bai ne bai gajiya. Akwai wani mutum a nan Katsina, na san lokacin da yake smuggle, wuya yake, sai ya bi ta lungu ya yi abin da sannan ya fita, saboda masu bin shi bashi a nan sun yi yawa. Amma da ya kama abin da Allah ya yi umarni, neman gafara, ya kama ciyarwa, saboda Allah Maɗaukaki ya ce in ka ciyar zai mai, annabi ya ce ka ciyar, Allah Maɗaukaki ya ce in ka ciyar zai ciyar da kai, kana ciyarwa yana ciyar da kai. Sannan ciyarwa in ka ba da miliyan 1, Allah rama mutum miliyan na akalla miliyan nawa zai samu? Allah Maɗaukaki ya ce masallazina yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة
Na'am, ƙwaya ɗaya na shuka ta masara.
حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة
Mi'atu habba, sai ta fidda zanganiya bakwai, kowace zanganiya 100.
لمن يشاء.
Kuma Allah yana rubanyawa sama da haka ga wanda ya so.
واسع عليم.
Allah wa shi wani yaltacce ne alim.